ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mamallakin halittu, mai kowa mai komai, wanda ya halicci mutum sannan kuma ya ba shi hankali don ya kasance dalili ga sanin dukkan wata hakika. Sannan kuma Allah ka yi salati ga annabin tsira Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka, waɗanda shiriyar al'umma ba ta kasancewa sai gare su. Insha Allah ta'ala yau za mu fara bayani, ko kuma muna so za mu yi magana akan wata shaksiya daga cikin shaksiya da ake nasabta ta ga musulunci, wadda ba shaksiyar kowa ba ce ba sai shaksiyar wani malami mashhuri wanda aka fi sani da Ibn Taymiyya. Kasancewar an samu tanaqudat a cikin ra'ayoyin malamai akan ita wannan shaksiya din, wasu daga cikin malamai kamar su Zahabi sun tafi ga cewa shaksiya ce saliha, tana da ilimi wanda jadiratun bil iktida. Sannan kuma akwai wani ra'ayin da yake cewa wannan shaksiya ce fasida wadda duk wanda ya bi ta zai koma ne zuwa ga halaka. To a nan wajen ba za mu bi ra'ayin kowanne daga cikin wayannan malaman ba, dole sai mun yi amfani da hujjoji, wato mun duba hujjojin kowane ɓangare daga cikin ɓangarori kafin mu yi hukunci akan ita wannan shaksiya ɗin. Sannan kuma ba iya kawai hujjojin nasu za mu duba ba, za mu duba ita kanta shaksiyar, mu ga ta hanyar athar ɗinta, mu ga me ta fitar da shi ga al'umma don sanin aƙidarta, don sanin wato menene yake takammuni a cikinta. To shi dai Ibn Taymiyya shine Taqiyuddin Abul Abbas Ibn Ahmad Ibn Abdul Halim Ibn Abdussalam Ibn Ja'far Ibn Khidr. Wannan shine Ibn Taymiyya ta hanyar nasaba, wato ya kasance a silsilarsa tana koma zuwa ga Khidr. So Ibn Taymiyya a ƙabilarsa, wato daga cikin malamai ba a samu wanda ya nasabta shi daga cikin ɗaya daga cikin ƙaba'il na Larabawa ba. Wato duk malamai in sun zo ba sa nasabta shi daga cikin malaman ƙaba'il na Larabawa. Sai dai shi Ibn Taymiyya ya kasance ya fito ne daga gida wanda yake gida ne, wato yana daga cikin umdodi na gidan Hanabila. Wato ya kasance ya fito daga gidan da suke jagorantar mazhaba ta Hanbaliya. Wannan shine Ibn Taymiyya a taƙaice. Kuma an haife shi a Harran, sannan kuma ya mutu a Dimashqa. Sannan kuma Ibn Taymiyya ya kasance shaksiya ce da ya yi, wato wadda ya yi rubutu da yawa a cikin aƙidojin musulunci. Ya yi magana akan wato sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, af'alihi da dai sauran abubuwan da suke ta'allakuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ya yi ta'arrudi ga wasu abubuwa kamar aƙidar mutum masalan akan Ahlul Bait alaihi salam, ta yaya mutum zai riko da su. Sannan kuma ya yi magana akan wane ne Imam Ali alaihi salam, wane ne Imam Hussein, duka za mu zo insha Allah ta'ala. To a nan wajen Ibn Taymiyya an tuhume shi da abubuwa daban-daban. To a nan wajen kasancewar wannan abubuwan da aka tuhume su da su abubuwa ne na tuhuma, dole ne kasance mun yi amfani da hujja, wato mun duba athar ɗin shi, mun duba littattafansa da abubuwan da ya rubuta na maganganu don mu gane cewa shin abubuwan nan da ake nasabtawa gare shi gaskiya ne ko ba gaskiya ba, kafin mu yi hukunci akan ita wannan shaksiya ɗin. Shin wannan shaksiyar ya kamata a bita ne ko kuma bai kamata a bita ba? Tunda dai sai mun duba athar ɗin shi ne za mu ga cancanta shi da bi ko kuma rashin cancanta shi. To da farko dai kamar yadda kowa ya sani cewa Imam Ali, wato Ali ibn Abi Talib, ya kasance daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah. A wajen ɓangaren Shi'a suna cewa shi ne khalifan manzon Allah.
Ɓangaren sunna na farko, su kuma ɓangaren sunna ahlus sunna waɗanda suke sanya kansu ahlus sunna, duk da cewa su ma 'yan shi'an su ne asalin ahlus sunna, amma dai 'yan ahlus sunna waɗanda suka fi shahara yanzu da sunan ahlus sunna suna cewa Imamu Ali alaihi salam ya kasance khalifan manzon Allah ne na huɗu. To a nan wajen sai mu duba menene wato nazarin Ibn Taymiyyah akan Imamu Ali alaihi salam. Shin yana ganin cewa Imamu Ali khalifa ne na manzon Allah na huɗu, ko kuma baya gani kamar yadda ammatu sunna suka tafi gare shi? To a nan wajen mu duba littafin Ibn Taymiyyah, Minhajus Sunna, mujalladi na 4, shafi na 300 na 530. Yana cewa Ibn Taymiyyah kenan, yana cewa anna aliyan qatala an-nufus ala ta'atihi wa kana muridan lil-ulu fil ard wal fasad wa hadha hal fir'aun. Abin da yake faɗa a harshen Hausa shine Imam Ali ya kashe rayuka da yawa, saboda Imam Ali kamar yadda muka sani cewa ya fito yaƙin Jamal, ya fito yaƙin Siffin, ya fito Nahrawan, ya kuna dai da yawa. To Ibn Taymiyyah ya yi duba ga wannan fitowar da Imam Ali na dukkan yakunan da ya fito, ya ce Imam Ali ya kashe rayuka da yawa. Sannan kuma dalilin da ya sa Imam Ali ya kashe rayuka da yawa ba komai ba ne ba sai san girma a doron ƙasa. Sannan kuma yana neman fasadi, wato yana so ya ce Imam Ali fasidi ne. Sannan kuma yana cewa a Minhajus Sunna din, yana cewa laisa alaina an nubaya ajizan anil adli alaina wala tarikan lahu. Ba wajibi ba ne gare mu mi biyayya ga wanda ya kasance wato ba zai iya aikata adalci ba, sannan kuma ba zai iya barin adalci ba. Wato ajiz ne, wato wanda ya ƙasashe za a ce, wanda ya kasa yin wani abu, ba zai iya adalci ba, sannan kuma ba zai iya barin shi adalci din ba. Fa'immatu sunna ya'lamuna annahu ma kana al-qitalu ma'muran bihi la wajiban wala mustahabban. Yake cewa duka a'imma ahli sunna, duk da wannan iddi'ai ne wanda babu waƙi'i gare shi, yana cewa duka a'immar ahli sunna sun san cewa yaƙi kowane irin yaƙi ne ba wajibi ba ne ba, sannan kuma ba wajibi ba ne ba, kuma ba mustahabbi ba ne ba ma. Wato idan ya kasance ba wajibi ba ne ba kuma ba mustahabbi ba ne ba, to zai koma hayyizin makruhi ne, ko kuma ya kasance ma haramun ne, wa iyazu billah. Wato kamar yana so ya ce Imamu Ali mutum ne mai aikata haramun, ko kuma Imamu Ali mutum ne mai aikata makruhi. Wannan kenan. Kuma in kuna so ku ga wannan magana din, ku duba Minhajus Sunna, shi kuma safa ta 384. Yana cewa a Minhajus Sunna: kullu ma jaa fi mawaqif Ali min al-ghazawat kullu dhalika kadhbun, faqad dhukira fi hadhihi min al-akadhib al-'idham التي لا يتفق إلا على من لم يعرف الإسلام. Yake cewa duk abin da ake ambatowa na cewa Imam Ali ya kasance mai yaƙi ne, batsal ne, wato shuja'a ne lokacin yaƙi, yana kashe kafirai, yana tsayuwa don kare annabi alaihi salatu wassalam ma alihi, yana kashe wato a ada'in nabi, a ada'in islam. Yana cewa duka wa'annan abubuwan da ake ambatowa ba komai ba ne ba sai ƙarya, kuma babu wanda zai yi ikirarin da cewa abin da ake ambatowa na sifofin Imam Ali alaihi salatu wassalam ba ƙarya ba ne sai wanda bai san musulunci ba. Wannan shine aqidar Ibn Taymiyyah akan Imam Ali alaihi salam. To mu kuma idan muka koma za mu ga annabin tsira salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa alihi yana cewa babu wanda, wato asali ma bambance tsakanin imani da munafurci shine soyayyar Imam Ali, kamar yadda yake a littattafan Ahlus Sunna. Wannan hadisi ne mashhuri wanda baya bukatan sai mun kawo masdari. In mutum yana son masdari, in dai mutum ya kasance ma daga cikin ahalin karatu ne, zai san wannan hadisi din mashhuri ne har a masadir din Ahlus Sunna. Saboda qillat lokaci ba za mu tsaya kawo masdari ba. Imam Ali san shi, kamar yadda annabin tsira yake faɗa, yana cewa san shi shine miza ta bayyane imanin mutum da kuma Munafircin mutum. Wato duk lokacin da mutum ya kasance yana son Imam Ali alayhi salam, to wannan alama ce ta imani. Duk lokacin da kuma ya kasance mutum yana jin ƙiyayyar Imam Ali alayhi salatu wassalam a zuciyarsa, to wannan alama ce ta munafurci. To da za mu ɗau iya wannan maganar ta annabin tsira salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa alihi, da za mu ga cewa a wannan iya wannan maganar tana ishara ga cewa Ibn Taymiyya munafiki ne, saboda wannan abubuwan da yake faɗa ƙarya ce yake nasabtawa ga Imam Ali alaihi salatu wassalam. Ta yaya ne zaka ce Imam Ali wanda ya kasance annabin tsira yana ce masa ana madinatul ilm wa aliyun babiha, ni ne madinar ilimi, shi kuma Ali alaihi salatu wassalam shine babuha, shine ƙofar wannan Madina din, wato ya fi kowa sani bayan annabin tsira. To ta yaya ne zai kasance wanda ya fi kowa sani bayan annabin tsira da shahadar annabin tsira ya kasance wato ya fita yaƙi saboda sarran shi? Sannan kuma ta yaya wanda ya kasance miza ne wato shine mikiyal ko kuma mizan wanda ake bayyane imani da kuma munafurci da shi, ya kasance ya fitar da mutane don fasadi kawai a doron ƙasa da neman girma? Wannan abu ne muhal, wanda kuma gaba ɗaya mutane, gaba ɗaya malaman musulunci sun tafi akan wannan cewa wannan maganganun na Ibn Taymiyyah batil ne, wato magana ce wanda take ba ta da asasi. Wannan kenan. Idan muka zo kuma a zamaninmu na yanzu, duk da ina so ina yin tsalle, ina ɗan ɗauko wasu abubuwan, ina barin wasu abubuwan, saboda kamar wannan muƙaddima ce wadda za mu zo tafsilan, za mu kawo aƙidarsa akan Allah subhanahu wata'ala, za mu kawo yadda yake nasabta Allah subhanahu wata'ala, cewar Allah subhanahu wata'ala yana da jiha, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yana da hannu, Allah subhanahu wata'ala yana da ƙafa, da dai sauran sifofi da yake siffantawa ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma Ibn Taymiyyah ya kasance mu'assisi ne na irhabi, wanda za mu kawo dalilin da ya sa muka ce Ibn Taymiyyah mu'assisi ne na irhabi. Abin da nake nufi da irhabi shine kashe mutane ba tare da wani dalili ba. Wato dalili zai kasance dalili ne fasid, ko da kuwa suna kawo shi, ba dalili ba ne ba wanda yake an gina shi ne akan hujjoji na hankali, an gina shi ne akan hujjoji na addini. To shi Ibn Taymiyyah kasance mu'assisi ne na makarantar irhabi. Sannan kuma Ibn Taymiyyah ya kasance mu'assisi ne na makarantar takfir, wato kafirtawa. Zaka ji ana cewa daga kun yi iktilafi na ra'ayi tsakanin shi, zai ce ai wani kafiri ne, ai wani kafiri ne. To Ibn Taymiyyah ya kasance shine mu'assisin waɗannan makarantun guda biyu, Islamu tarhibi da kuma Islamu takfiri, wato kafirtawa da kuma yaƙi da kashe rayuka. Wa iyaz billah, za mu ga ISIS ne, Boko Haram ne da sauransu. Duka in muka koma juzur ɗin suna cewa suna intima'i ne ga shi Ibn Taymiyyah, kuma suna faɗan waƙe ne, ba wai suna kawo abin da yake ba waƙe ba ne ba, suna bin shi ne da gaske. Wanda za mu kawo a littattafansa ta ya aka yi kasance shine mu'assil na makarantar irhabi, ta ya aka yi kasance mu'assil na makarantar takfiri. Wannan kenan ɓangaren abin da ya bar mana. Wato za mu ga bai bar mana komai ba na alkhairi, ya bar mana kawai bala'i ne a doron ƙasa, ya bar mana kisa da sauransu. Sannan kuma bayan shi ya kasance mu'assisi ne na wannan makarantar, sai ya kasance wanda ya taho akan minhajinsa, Abdul Wahhab, ya zo kuma ya ƙara wato tasar da wannan makarantar. Da makarantar ta yi bacci, sai ya kasance ya tasar da ita. Dalilin ma da yasa aka sajjane Ibn Taymiyyah, aka sa shi a kurkuku, saboda wato ra'ayoyinsa waɗanda suke mukalafa da ra'ayoyin musulunci na hakika, ra'ayoyinsa wanda suke kawo irhabi, ra'ayoyinsa wanda suke kawo takfiri a musulunci, wanda wannan bai yi daidai da addinin musulunci ba, saboda shi addini addini ne na salama, addini ne wanda mutum idan ya shigo cikinsa zai sami inani, addini ne ba wai wanda mutum yana cikinsa yana jin tsoro ba, addini ne wanda mutum yana cikinsa yana cikin wato salama, tunda dai shi suna ne daga Islam. In mutum kuma ya sallama wa Allah subhanahu wataala, shi kuma Allah shine masdarus salam, to zai kasance mutum ya samu wannan salam din. Wannan shine dai a taƙaice abubuwan da za mu kawo a muqaddima. Insha Allah ta'ala a basin mu wanda zai zo Za mu magana akan aƙidar Ibn Taymiyyah akan a cikin Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma akan annabin tsira, sannan aƙidarsa kuma akan Ahlul Baiti alaihimus salam, sannan kuma aƙidarsa akan fahimta, wato me ya fahimta, menene fahim, mene idan mutum ya karanci aƙidar Ibn Taymiyyah me zai fahimta a addini, wato fahimtar Ibn Taymiyyah ga addini. Sannan kuma za mu kawo, za mu yi isbatin cewa Ibn Taymiyyah shine wanda ya assasa irhabi, sannan kuma shine wanda ya assasa takfiri. Wannan kenan kaɗan daga cikin abubuwan da Ibn Taymiyyah ya assasa, za mu kawo insha Allah ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.